Wannan harin ya zo a lokacin da ya dace saboda sakaci da nuna halin ko in kula na shugabannin Najeriya wanda ya hana kaiwa ga yin abin da za a fidda daga rogo da kasawa da kuma ƙin yi.
Hakan na nufin cewa gwamnatin Najeriya ta gaza kenan, shi yasa ta tafi neman tallafi Amurka?
A ta ƙi dai, ba ta gaza ba, ta ƙi ne da gangan.
Waɗanne hanyoyi ya kamata su bi wajen sa su su yi?
Wannan kuma ai dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Ga talakawan ƙasa nan, ga shugabanni. Fata na shine wannan ya zama 'yar manuniya kuma wani abu da zai farkar da shugabannin Najeriya daga baccin da suke yi, sannan kuma munafukan da suke cikin al'umma waɗanda ake haɗa kai da su da kuma bara gurbin jami'an tsaro su sani cewar lokaci ya yi wanda ko dai mu tsaya tsayin daka a yi abin da ya kamata domin tabbatar da cewar an kai ga gaci an magance wannan matsala, ko kuma abin zai shafi kowa. Kuma in abin ya kai ga ya shafi kowa, ƙasar Amerika na iya yi mana ingiza mai kan turuwa mu faɗa cikin rikici da ba a san ranar da zai kare ba, kamar yadda ya faru a Sudan, Iraki da sauran ƙasashe mabambanta.
Dokta Yahuza Ahmad Getso mai sharhi ne kai akan lamuran tsaro a tarayyar Najeriya. Ga harin da ƙasar Amurka ta kai yankin jihar Sokoto ta arewacin Najeriya a daren jiya. Shin me za ka ce a na masanin tsaro?
To, wannan harin ya zo a lokacin da ya dace, ya zo a kan gabar da ya kamata saboda sakaci da nuna halin ko in kula na shugabannin Najeriya wanda ya hana kaiwa ga yin abin da za a fidda daga rogo da kasawa da kuma ƙin yi abin da ya kamata domin magance matsalar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsawon lokaci. Saboda haka fatanmu wannan ya zama 'yar manuniya wacce za ta sa shugabannin Najeriya su tashi tsaye su magance matsalar, domin matsala ce da ake iya magancewa, ba matsala ce da tafi ƙarfin gwamnatin Najeriya ko kuma jami'an tsaron Najeriya ba.
Hakan na nufin cewa gwamnatin Najeriya ta gaza kenan, shi yasa ta tafi neman tallafi Amurka?
Wannan ai a bayyane yake, a ta ƙi dai, ba ta gaza ba, ta ƙi ne.
Ƙin yi.
Gazawa daban, ƙin yi daban.
Haka.
Saboda ni ina da tabbacin cewar gwamnatin Najeriya tana da wadatattun jami'an tsaro, tana da kayan aiki, tana da masana ƙwararru waɗanda za su iya da an yi amfani da su yadda ya kamata, da an kai ga gaci wajen kawo ƙarshen matsalar da ake fama da ita wacce ta ci ta cinyewa tsawon lokaci.
Hakan na nufin akwai wata manufa ta ƙarƙashin ƙasa kenan da isa gwamnatin Najeriya ta gayyato hukumomin tsaron Amurka?
Babu wata manufa ta ƙarƙashin ƙasa, don abu ne da aka yi shi a bayyane, kuma ita kanta gwamnatin Najeriya ai ta fidda sanarwa wacce ta nuna takardar cewar sun rattaba hannu da ita gwamnatin ƙasar Amerika, da haka da sanin gwamnatin Najeriya aka yi. Kuma manufar shine a kawo ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda a Najeriya. Kuma ta ce an kare dokoki na ƙasa da ƙasa, an kare dokokin 'yancin Najeriya a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Kuma ta ce wannan hari za a ci gaba da yin shi, kuma zai ba da damar da za a tabbatar da cewar an kare fararen hula wanda ba su ji ba su gani ba, duk da yake ba a taɓa yin abubuwa irin waɗannan ba tare da an samu 'yan kurakurai can da can ba. Amma dai na yaba wa ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa ga bayanan da na karanta a takardar da ta ba da ga manema labarai.
Al'ummar arewacin Najeriya na ta saka shakku dangane da shigowar Amerika nan Najeriya wajen tallafin tsaro. Kamar suna kallon cewa hakan kamar barazana ce ga yankin nasu, ko kuma ta shigo ta sace musu ma'adanai ko albarkatu.
To ai in haka ne sai su yi mai yiwuwa abin da zai sa shugabanninsu su tashi tsaye su yi abin da ya kamata. Domin da shugabannin sun yi abin da ya kamata, ai magana shigowar ƙasar Amerika ma bai mata so ba. Amma kin yi aka yi, an ƙi yin abin da ya kamata ne, ba gazawa ba ce, kin yi aka yi da gangan saboda cimma waɗansu muradai na son zuciya na babu gaira babu dalili.
Waɗanne hanyoyi ya kamata su bi wajen sa su su yi?
Wannan kuma ai dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Ga talakawan ƙasa nan, ga shugabanni. Saboda haka talakawa su wa kansu faɗa, shugabanni su wa kansu faɗa. Ba matsala ce da ta shafi ɓangare ɗaya ba, matsala ce da ta shafi ɓangarori mabambanta.
Yanzu a ƙarshe wani fata ake da shi dangane da wannan lamari?
To fata na shine wannan ya zama 'yar manuniya kuma wato wani abu da zai farkar da shugabannin Najeriya daga baccin da suke yi, sannan kuma munafukan da suke cikin al'umma waɗanda ake haɗa kai da su da kuma bara gurbin jami'an tsaro su sani cewar lokaci ya yi wanda ko dai mu tsaya tsayin daka a yi abin da ya kamata domin saman tabbatar da cewar an kai ga gaci an magance wannan matsala, ko kuma abin zai shafi kowa. Kuma in abin ya kai ga ya shafi kowa, ƙasar Amerika na iya yi mana ingiza mai kan turuwa mu fada cikin rikici da ba a san ranar da zai kare ba, kamar yadda ya faru a Sudan, kamar yadda ya faru a Libya, kamar yadda yake faruwa yanzu a Ukraine, kamar yadda ya faru a Iraki da sauran ƙasashe mabambanta wanda abubuwa irin waɗannan suka faru.